Jama'a masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran sashen Hausa na ranar yau ɗin nan Laraba, 9 ga watan Oktoba na shekara ta 2024. Shirin da za mu soma da sanar da ku cewa Prime Minister, bugu da ƙari ministan kuɗi da tattalin arziki, Ali Muhammad Lamine Zeine a ranar jiya ya gana da shugabannin ƙungiyar GIABA, ƙungiyar nan da ƙungiyar CEDEAO ta kafa don yaƙi da halitta kuɗaɗen da aka samu ba akan halaliya ba, sannan kuma ƙungiyar na yaƙi har ila yau da tallafa ma maganar ta'addanci. To shugabannin wannan ƙungiya sun zo na Nijar ne hitowa daga ƙasashen Mali da Burkina Faso, inda can ɗin ma suka je domin yin makamaciyar wannan ziyara. Sun kasance a cikin waɗannan ƙasashen guda uku ne domin lallashin shugabannin ƙasashen na Nijar, Mali da Burkina Faso kada su yi hushi su hita daga cikin ƙungiyar ta GIABA, duk da cewa tuni suka bayyana cewa sun hita daga cikin ƙungiyar CEDEAO, wato ƙungiyar da ta haifar da ita kanta GIABA ɗin. To dangance da wannan zance dai, Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya ce to dai Nijar bata aika ma CEDEAO wata takarda ba da ke nufin cewa tana buƙatar ta ci gaba da kasancewa mamban wannan ƙungiya ta GIABA, kuma Nijar ba za ta taɓa rubuta wannan takarda ta nemi ci gaba da kasancewa a cikin ƙungiyar ta GIABA ba. To game da wannan amsa da Prime Minister ya ba su, daraktan ƙungiyar ta GIABA ya ce ya gamsu matuƙa da wannan amsa da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya ba su. Ya ce ai ƙasashen Sao Tome et Principe da kuma ƙasar Comore dukkansu mambobi ne na ƙungiyar GIABA, amma kuma ɗaya ɓangare idan an duba ba mambobin ƙungiyar CEDEAO ba ne. Kenan babu wata matsala da zaran ka ci gaba da kasancewa mamba ƙungiyar kuma ko da baka cikin ƙungiyar CEDEAO. Dangance da wannan magana, Prime Minister ya tabbatar musu da cewa to in dai haka ne, to Nijar ɗin a shirye take ta ci gaba da kasancewa mamba ƙungiyar ta GIABA ba tare da wata matsala ba, ko da yake kasancewar ma ba za ta wuce nan zuwa 31 ga watan Janairu mai zuwa ba idan Allah yarda. Shugabannin asusun nan na ceton ƙasa, Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie, na ci gaba da karɓar taimako daga wajen jama'a 'yan ƙasa waɗanda suka amince su karɓa kiran magabatan ƙasar nan dangance da tallafawa da kuɗaɗen gudanar da wasu ayyukan ginin ƙasa. Ga ƙarin bayanin da wasu daga cikin waɗanda suka ba da taimakon suka yi bayan sun meka gudunmuwar tasu.
Suna aiki sama fondation da ta samu kasan mun kawo contribution ɗinmu, mun kawo 10 ton na cereal, 5 ton na shinkafa, 5 ton na masara da kuɗi 2 miliyon don mu yi soutenir gouvernement.
Ni ce président ta ONG Murnar Mata, ni ce président cikin su duka na commune ɗin. Mun gode ma Allah da ya gwada mu wagga rana muka zo nan mu zo mu taimaka, mu kama mu ƙasar mu, mu taimaka. Ba wani abu da ya muka kawo, kaɗan dai ne muka kawo ma mu sa hannu cikin aikin. Sha Allah.
Nawa kawo?
Mun kawo jika 73.
Sunana Ahmadu Sufiyan Sise, ni matashin Kwalo ne, ina cikin Conseil de la Jeunesse cikin Kwalo. Yau mun zo mu kawo contribution kinmu na 2000 francs, mun kawo ma FSSP contribution kinmu. Ina so in kira ga matasan mu na ƙasar su ma su yi yadda muka yi, su kawo contribution su da ƙasar mu ta ci gaba, tunda dukan mu mun san da FSSP dan ƙasa ta ci gaba take nan ga haka, kowa ya kawo nashi.
A ɗaya ɓangare kuma, shugabannin asusun na ceton ƙasa a ranar jiya sun shirya wani taro domin wayar da kan mata akan zantutuka da dama da suka hada da maganar kishin ƙasa, son ƙasa ko kuma ire-iren nauyin da ya rataya ga wuyan ɗan ƙasa ko ma wani iri ne. Ga ƙarin bayanin da wata mata ta halarci taron ta yi wa abokan aikinmu biyo bayan kammala taron.
Mun samu waye kai da yawa bisa kan menene zancen ƙasa, menene a ɗan ƙasa. Mun san da haka nan me yanzu dai muka tabbata, tunda mun ga ƙungiyar tasu, mun ga mutanen nasu, mun ga rakiya mai namiji mai wandan ƙarhe, ga mu gata, kuma mun gane tabbat Fonds de Solidarité nan tabbata gaskiya na, tunda mun ga mutanen da take tare da su. Mun ji daɗi, mun ci gaba. Amma ya samu ka ce mun karu da waye kanga, duk da mun san da ɗan ƙasa menene kai ɗan ƙasa, menene hakkin da ya kamata ka hidda ga ƙasarka.
Na farko, menene kuma ƙasar taka ya kamata kai ma a baka naka haki? Ka gani abubuwan wanda ni ji daɗin shi kenan. Menene ya kamata kai ka ba ƙasarka? Shine mai babba ma ni ji daɗin shi. Ka gwadi kai ɗan ƙasa kake, ka biya gyangali, ka tsaya kai adalci. Tunda wallahi rashin adalci shine kenan ga matsala Niger, shine kenan ga sa ƙarya ta yawa service da inana da inana. Mu deja mata mun san wannan, tunda mu a shugaban gurfama. Adalci cin gurfama in babu sai ka iske matsala ta samu. Kenan mun san ko mai adalci na farko biya gyangalin nan da kuma kulawa da dama. Yanzu mun kanmu ya kawo, mun san da mu kula da arzikinmu, muna nan muna taimakawa. In ana batawa mun ka bari mu sun ka bata, an yi banna kenan. An kula da, mun san da ana kula da arzikin ƙasa. Mun san da kuma in tsa abin ga vote ya zaka, mu hita mu taimaka gwadi mu a ɗan ƙasa, kai vote nan za a sani ɗan ƙasa kake. Kenan mu wanga waye kai, wallahi alhamdulillah.
Tawagar shugabannin tashar ruwan Lome a ƙasar Togo na ci gaba da ziyarar aikin da suke yi a cikin ƙasar Nijar. A ranar yau ɗin nan sun gana da 'yan kasuwa iri daban-daban a can cibiyar 'yan kasuwa Chambre de Commerce da ke nan birnin Yamai. Ita dai wannan ganawa an yi ta ne domin tattaunawa da juna akan yadda hulɗa dangantaka take tsakanin ƙasar ta Nijar da kuma tashar ruwan na Lome. Wanda kamar yadda kuka riga kuka sani dai, tun bayan juyin mulki lokacin da aka samu saɓani da ƙasar Benin, to ba shakka ƙasar Togo ce ta karɓi galibin 'yan kasuwan Nijar masu shigowa ko kuma fitar da kayayyaki a ƙasashen waje. Ga ƙarin bayanin da Alhaji Isufu Alasan, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin masu jigilar kayayyaki, ya yi wa abokan aikinmu biyo bayan kammala taron.
Dalilin wannan haɗuwa tamu saboda harkan port ne na Lome bisa kayan Nijar. Duk dai gwamnati ya ce dai duk 'yan kasuwa duka in suna so su yi kuma da kaya su kawo su port Lome, tun da Lome lokacin da aka yi sa muna takunkumi aka yi kudita, su ne suka tarbe mu, su suka ce muna ga port duk sun kama mu Nijar cikin 100%, duk kayan ɗan Nijar ya zo zai samu sauƙi kuma za a kawo kayan shi lafiya. To su kuma da aka fara wannan, lalle an samu matsaloli bisa harka bisa hanya na wurin escort da sauransu zuwa Kaya, zuwa Sankansi da zuwa Vito. To gwamnati kuma na Lome yana jin koke-koken da 'yan Nijar ke kuka bisa kayansu ana samun matsaloli daga port, daga Fiya, daga nan Sankansu zuwa nan Niger. To saboda shi ya aiko directeur de port da kanshi ya zo ya saurari 'yan Niger. Ya zo ya saurari 'yan Niger duka, da transporter da 'yan kasuwan duka, sun gaya kukansu duka. Ya ce Allah da ya koma gida wannan abu za a share muna hawaye, dan shi 'yan kasuwa da transporter Niger duka su yadda da directeur na port da ya zo su kama ma 'yan Togo, su kama ma sandukokin da ke cikin Togo da nan Niger gaba ɗaya. In Allah ya da wannan wahala ya kare, in Allah ya da kaya zai zo lafiya ya isa Niger lafiya. Abin da ya sa directeur na port ya zo kenan, ya saurari kukanmu, kuma Allah ya sa ya isa can kuma duk wannan koke-koke na karewa. Lalle a ganin mu in dai tun da akwai ƙungiya ƙungiya, in aka sa su bi aka bi hanya, dole kuma wanda aka samu gabata daga Sambu da kuma da sauran 'yan sandukokin 'yan kasuwa da sauran su na transport, in dai suka sa da kunut suka sa idanu, da ikon Allah representant da ke can wannan duka duka in suna duban su dukan kayan ya zo lafiya. Mu dai kukan da muke son yanzu dai gwamnati bisa mu transporter bisa kwamba da ke zuwa, wanda gwamnati ya yi ƙoƙari, Allah taimaka mai, kuma muna son a kara muna kuma lokaci ya zamana wani lokacin ana samun wata guda, wata guda da wani abu zuwa sati 2. Wannan lokacin gwamnati ya ƙoƙari, mun gan ƙoƙarin da suka yi, Allah saka musu lailai, Allah ya kama muna mu da su duka gaba ɗaya. Allah ke tunda harkar security ne, muna son kuma nan zuwa sati 2 dan motocin mu in kafin su zo su je su dawo, waɗansu suna
Madam Musa Zainabu Musa ta yi wa abokan aikinmu na sashen Faransanci, musamman Maryama Ibrahim.
To da farko dai na zo nan ga masha Allah lamba an kai mu ɗakin da aka waye mana kai, aka gaya mana duka, aka Ganar da mu yadda ake cuta take shiga, yadda kuma za mu bincika kanmu gobe ko kaga wani kwarjini a cikin jikinka ko a hamutarka kenan, sai ka ni ma na zo in gwada kaina ne in ga in ina da, sai in samu magani tun da kyauta ne.
Mene ne ya zaburar da ku kuka zo gurin diba wannan?
To shi kin san ciwo in ya kama ka kana wahala ne. Kenan tun kafin ya kama ka ka kwanta ka ba naka wahala, ka ba kanka wahala. Gara ka zo ka nemi magani. Kuma an ce kyauta ne, shi yasa kuma na zo ni ma in nemi magani. A gwada ni a gani in ina da in samu magani. Kuma in bani da, alhamdulillah. Ga sai in koma gida. Akwai likitoci kwararru da suke nan. Kenan suna zama aikin su ne. Masha Allah, kuma suna tarban ku hannu biyu biyu a waye maka kai, ka zo ka yi magani, ka samu magani kuma ka koma. Kenan ka zamana da ciwo, ciwo ya ci ka. Gobe ka ba kanka wahala, ka kashe kuɗi da yawa, balle an ce kyauta ne, kenan sai ka zo. Shi ciwo wahala yake ba da kuma yana kashewa. To kun gani kenan gara mata duk su zo, duka wadda ta san tana da buƙata a gwada ta kenan gara ta zo. Mun gode kuma mun gode ma mai shugaban kasa, mun gode ma prime minister, mun gode ma 'yan gidan tele da likitocin da duk ƙungiyoyin da suka sa hannu a cikin wannan magani kyauta. Mun gode musu, Allah saka da alheri, kuma ina kiran mata duk su taho su gwada, su yi magani tun da kyauta ne. An ce ka fidda kuɗi ka sai magani, ka san kan baka iya ba.
To jama'a masu kallon sauraron mu, da wannan bayanin muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake muku fata alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe da zaran kun tarbe mu, to zan sake kasancewa tare da ku domin gabatar muku da wani sabon shirin. Sai an ji ku.